Dama duk ya san masu gidan, ya san basa nan, sun fita. Kina buɗe ƙofa sai ya bankaɗo ki, sai ya shiga. Yana shiga sai ya jawo ya rufe, sai ya zaro wuƙa, sai duk abin da zai yi da mace. Kai, bara in gaya maku abin takaici, abin haushi, biyu daga cikinsu ma suna da juna biyu, amma a haka ya zake musu, ya lalata da su a cikin watan Ramadan. To Allah inda ya kama tashi kama shi, ya je a gida na uku, inda ya je zai yi, sai da ya sallama a gidan sai ya ce ai mai gidan ne ya aiko shi da saƙo ya kawo. Matar gidan inda ta yi basira sai ta ki buɗe ƙofa, sai ta ruga ɗaki ta ɗauki waya, sai ta buga wa mijinta ta ce, ka ba da wani saƙo ne, ga wani ya zo. To sai mai gidan ya ce to shi dai bai sani ba, amma ta ɗauki wayar ta je ta bashi su yi magana. Ta buɗe ƙofa, tana buɗewa ya afko mata, ta sa ihu ta yadda waya. To waya tana yi, mai gidan ya ji lokacin da take ihu tana nema a kawo mata ɗauki, domin ya riga ya kulle gida. Sai maza maza, Allah ya sa bai yi nisa ba, ya baro abin da yake yi, yana zuwa unguwa ya yi ihu, ya yi kuwa mutanen unguwa aka zo, har ya dira ta baya zai gudu, aka bi shi aka kama shi. Kamar yadda zai muku ƙarin bayani. Ya sunanka?
Sunana Buhari Ɗahiru.
Buhari Ɗahiru.
Ɗahiru.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 20.
A ina kake da zama?
A Daura.
Me ya faru?
To, kafin azumi na je na shiga gidan mata biyu.
Ka shiga gidan mata biyu?
Eh.
Aha.
Na yi musu raping.
Ya kai kai?
Na anshi wayoyinsu.
Ta ya kake yi?
Ƙwanƙwama na yi kamar yadda ka yi jawabi.
Ka ɗaga murya ka mana.
Kamar yadda ya yi jawabi. Sai na ƙwanƙwama, sai suka buɗe, sai na rufe ƙofan gida, sai na yi amfani da su, sai na anshi wayansu.
A'a, ai kawai kana shiga gida ba zai yiwu kawai mace kai amfani da ita ba, sai ka yi mata wani abu.
Ai na fiddo wuƙa na mata warning, sai na ce kada ta yi mun, kada ta yi ihu.
In ta yi ihu Za ka kashe ta.
zan kashe ta. Ai.
Abin da ya faru, kamar yadda muka samu rahoto, akwai wani bawan Allah wanda shi wannan ya buga masa waya, yana harkar waya ne. Ya ce kawo waya za su siya. Gayyace shi suka je Modoji, wani wuri inda ba mutane sosai. Ya gan shi da waya, kuma unfortunately ya je da kuɗi. Ya zaro wuƙa ya daɓa masa, ya kashe shi, ya kwashe kuɗi da wayoyinsa. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike an kama shi, amma shi musu yake yi kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Ka yi bayani, ya sunanka?
Sunana Abdurrahman Ibrahim.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 17.
17. A ina kake da zama?
Ƙofar Sauri, lungun gidan Dirbi.
Sana'ar me kake?
Napep nake tuƙa.
To me ya faru? Shekara ka nawa?
Shekara na 17.
A'a.
2006 aka haifa.
A'a, kai dai ka faɗi shekarunka.
Wallahi shekara ta
To shikenan, mun ji 17. Me ya faru?
Abin da ya faru, ni ina tuƙa napep. To akwai wani ɗan unguwarmu wanda ke harkar wayoyi haka.
Ya sunan shi?
Sunan shi Dadi ake ce mai. To sai ya ga wayoyi hannuna, da yake ni ina tuƙa napep, sai ya ga wayoyi hannuna, sai ya nuna min yana so in saida mashi. Sai na ce mashi to zan saida mai wayoyi, amma idan zai maida min kuɗina yadda na saye su. Sai ya ce mana a'a, ba zai iya ba. Sai na ce mai to gaskiya ba zan iya saida mai wayoyin ba. Sai ya ce min to lafiya lau. Sai haka dai an ɗan kwana biyu, sai ya ƙara zuwa ya ce mani zan saida mai wayoyin nan. Na ce mai i. Akwai wayanda ke so ya saida masa? Sai na ce i. Sai ya ce to zai maida min kuɗina, amma zai bani 50,000, zai bani wata waya matsayin 7,000. Sai na ce to na yarda. Sai ya ce to aka zo aka yi cinikin wayoyi, na bashi da daddare ya bani tawa, ya bani wadda zai bani, ya ansa wayoyi na ya tafi. Ya bani 50,000 yan ɗari biyar biyar. Sai na tafiya ta gida. Ina kwance gida da safe wurin ƙarfe 7 sai ya kira ni. Da ya kira wani sai ya ce mani da Allah kuɗin nan da ya bani jiya yake son ara mashi, zai je ya siyo wasu wayoyi saboda yanzu da safe ne kuɗi cash wahala suke yi. Amma zuwa azahar ya san ya samu kuɗin sai ya bani. Sai na ce mashi gaskiya ba zan ara mai kuɗin nan ba saboda amfani ni ma zan yi da su. Sai ya ce mani ban yarda da shi ba ne bai. Na ce sai ya tafi, na tafiya ta gida. Sai can wurin ƙarfe 12:30 sai ya kira ni. Sai ya ce mai ina ina, na ce mai gani nan gida. Sai ya ce mani da Allah kuɗin nan zan zo da su mu tai, ya hidi ma inda zan jira shi.
Mu tai a sai wayoyin gabana, yaran ne za su kawo mai wayoyi ya saya. Sai ya ba su kuɗin su, mu taho tare da ni a saida wayoyin a bani kuɗina. Sai na ce mashi to za a ƙara min riba, sai ya ce ya yadda zai ƙara min riba. Sai na ce to lahiya lau. Na tashi na ce mai ina zan iske shi, ya ce in hito shagon Malam Abba in jira shi. Sai na ce mai to. Da na fito shagon Malam Abba na kai minti 15 muna zaune muna labari bai zo ba, sai ga shi ya zo. Mai mashin ya sauke shi. Sai yana tahowa bai shigo shagon ba sai ya ɗago min hannu yana daga tsallake, sai na taho, sai na fito. Na taho da yake dama da akwai abokaina da ke zaune. Da na fito muka taho sai da muka kusan zuwa ƙofar Sauri wurin wani mai wankin mashina, sai ya tsaida mu mai mashin. Sai na hau, sai ya ce min in hau mu tai, sai na hau. Da na hau muka taho sai aka kawo mu can Modoji wurin Zamani Estate, wurin gidajen Air Force ɗin nan. Da aka aje mu nan sai ya sauka, na sauka sai ya sallame mai mashin ɗin. Da muka taho sai muka shigo ta haka wurin wasu gidaje da ake gina. Muka taho muka yi ta tahiya dai, sai muka tsaya wurin wani, sai ya ce mu tsaya nan wurin wata inuwa wani gida da ake gina. Muka tsaya ina zaune sai na fiddo wayata. Sai ya hiddo waya da wata jikka da ke rataye ga wuyan shi. Ya hiddo waya yadda earpiece yana waya ya kuna ina kaza, yana dai ɗan yin magana haka. Sai ya zagayo sai ya tsaya kusa da ni. Yana zagayowa ya tsaya kusa da ni sai ya hiddo ya gama waya sai ya maida wayar cikin jikka. To ya maida wayar cikin jikka ne sai ya hiddo wata wuƙa wadda ake buɗewa haka. To ina zaune ina danna waya sai ya kawo wuƙai, ya kawo min wuƙai. Sai na tarba hannuna sai ta cakan ga ɗan yatsan nan. Sai da na ta cakan ga ɗan yatsan nan sai na riƙe wuƙai. Da na riƙe wuƙan muna ta kokuwa muna ta kokuwa da wuƙar ta yayyanke ni ga nan wuriran. Ɗauke shi kuma suka ƙi tsaya. Sai na hito bakin hanyar ni da wani mutumi. Sai muna hitowa sai muka hange shi can, to muna tahowa sai aka riƙe mu aka kawo mu nan GRA police station.
Shekararsa nawa shi?
Yana iya kai shekara 20 da wani abu.
Shekara 20 da
wani abu, ban dai san ko shekarar shi nawa.
Kana ganin cewa za ka iya ƙwatar wuƙa a hannun shi?
Eh.
Tambayar ka take. Kuma mutumin da kuke kokowa da shi da wuƙa, ya aka yi wuƙa har za ta kai wuyan shi?
Haka muke.
In dai wuƙa, ai alamun kokowa da kai da shi kana so ka caka masa shi ya jawo wannan raunin.
jikin bango A'a.
Haka ne mana.
A'a wallahi.
To kai in banda wannan raunin da ka ji a hannunka, a ina kake da wani rauni a jikinka?
Babu.
To.
Wannan na riƙe wadda ne ma wuƙan ne. Da na riƙe ta, da na riƙe a jikin hannun wuƙai. Shi kuma abu na sanya wannan hannun na yanke ga wannan
Shi dai shi labari dai da ya zo wa 'yan sanda jimana yana kasuwa ka kirawo shi a waya ka ce kawo wayoyi za a siya. Da ya zo da wayoyi kuka ga wayoyi masu kyau kuma ya kuskure ya taho da 'yan kuɗi a jikinsa,